Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yar Dande, babi na 35. Silifas ta saka, ta ɗauki ɗan mayafin ta yafa a kanta, sai mayafin ya ɗan gangaro rufe mata saman nonuwanta. Ba ƙaramin jahilin kyau ta yi ba, ta haɗa wani irin mugun kyau, kyau kenan, kyau iya kyau kenan, kallo ɗaya zaka mata ka san mace ce iya mace. Hannunta riƙe da wayarta ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Amal ta taso ta biyo ta, kanta babu ɗankwali, sanye take da gajeren wando sai riga matsitsiya sun amshe ta ainun. Silifas ta saka ita ma ta biyo bayan Hilwa, tana tambayar ta ina za ta je, duk da ta ji me suka ce ta waya amma bata fahimta ba saboda caji take, cajin ma iyakar caji, ga na ƙasanta again, wani wiwi take jinta. Ba tare da Hilwa ta tanka Amal ba har suka isa compound kusan a tare, saboda Hilwa bata iya sauri ba, a hankali take tafiyar ta tamkar ɗawisu. Don haka har Amal ta iso ta taddo ta suka yi dab da dab da junansu. "Ina za ki je ne wai?" Amal ta ƙara jeho wa Hilwa tambayar. A wannan karon ma shiru Hilwa ta mata ba tare da ta amsa mata ba har suka ƙaraso bakin gate. Hilwa ke gaba, Amal na biye da ita a baya, amma suna dab da dab. Hilwa ta buɗe ƙofar gate ɗin ta fito waje a hankali. Tun kafin ta iso wajen ƙamshinta ya taddo su Alhassan da Kankana. Cak ta ja ta tsaya ganin abin da ke faruwa, farkon idanunta akan motar ta suka fara sauka. Kana ta dawo da su kan Kankana da Alhassan da ke tsaye idon shi na kanta har zuwa yanzu. Kankana sai zazzaga madarar tijara yake ma Alhassan, shi ko yayi shiru yayi kasake yana sauraron sa. Yayin da zuwan su Hilwa yanzu hankalinsa na kan Hilwa da ta fito, ya zuba mata ido lokacin ƙanƙani ya aminta da ita ɗin mai kyau ce. Kyawun ƙarshe. Amal ta raɓo ta gefenta ta fito wajen ita ma, yayin da hasken lantarki ya haska su tartar kai ka ce rana ce. Nan ita ma Amal idanuwanta da kunnuwanta suka idda abin da ke faruwa. Ƙasa-ƙasa ta hau salati sosai. Alhassan ya zuba wa Hilwa ido gabaki ɗaya duk sai da ya gigice ya nemi ficewa a hayyacinsa. "Wow," ya faɗa out of control, yayin da wow ɗin ta gaza fitowa sai dai ta tsaya a iya ƙasan harshensa. Dawo da dubansa ya yi kan Amal, kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya mayar da dubansa kan Hilwa, ya fi ƙure ta da ido. Abin da ya sa ya fi kallonta saboda ta fi ɗaukar masa hankali, ta fi Amal diri iya diri, ga siffa mai kyau ta ko'ina 100%, take ta cika ta batse kawai. Irin wannan matan ka same su kai ashar ka ci na ci ka bar ka ci na ci ka bar na bari. Alhassan ya faɗi hakan a ranshi. Tun fitowar Hilwa daga gidan akan idon Ab'ilal da ke cikin motar ta yi ta da ƙwayar idonsa ya sauka a kanta. Kar ku so ku ga Ab'ilal a wannan lokacin, domin kuwa sai da ya ɗago a zabure don ganin kamar ya taɓa ganin fuskar Hilwa. Ya ƙure ta da ido ƙul a zuciyarsa yana mai tsinewa shigar da ke jikinta. Dawo da dubansa ya kan Amal. Nan da nan ya shiga fara lissafin anya kuwa 'ya'yan musulmai ne, sam bai ga alamar musulunci a tattare da su ba. Zaburowa ya ƙara yi kamar zartacce ya ƙara zuba wa Hilwa ido, zuciyarsa na tafarfasa, har ƙara leƙawa yake yi ta gaban gilas ɗin motar yana ƙare mata kallo. Wata iriyar tsanarta ce ke ratsa zuciya da gangar jikinsa. Jinin jikinsa kam tuni ya riga da ya gama haɗewa da tsantsar tsagwaron ƙiyayyarta. Ji yake kaf duniyar Allah Ta'ala bai taɓa tsanar mace ba kamar yadda ya tsani Hilwa. Ko da ya kallaci Amal ya ji ya tsane ta, amma ba kamar yadda ya tsani Hilwa ba a ranshi, duk da kuwa shigar da ke jikin Amal ta fi ta Hilwa ƙazanta, amma shi gogon sam bai yi la'akari da hakan ba. Shi dai kawai ya ji ya fi tsanar Hilwa, gani yake yi ma kamar tsirara ta fito, tumbur ma yake ganin ta ba kaya. "Na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki," ya faɗa cikin fitar hayyaci kamar zartacce, yayin da ya kai hannunsa duka biyu ya dafe kansa da su yana mai jujjuya kan nasa a cikin hannayensa guda biyu. Idanuwansa na lumshe yayin da kan nasa ma ke ƙasa. Kankace kwabo ya ji kansa ya fara masa azababben ciwo. Ya san ba komai ba ne ya haifar masa da ciwon kan face tsantsar tsagwaron ƙiyayya da tsanar Hilwa da ke ranshi. Tabbas tsanar da yake mata ta daban ce, wato special one ce. Ta girmama, ta fi girman gyambo, girman haɓakarta ta wuce girman dukkanin gidajen da ke duniya. Kawai shi ya tsane ta, ba zai iya misalta wace iriyar tsana ya yi mata ba. Saboda girman tsanar da ya yi mata ta wuce ya fassara ta da harshensa, zuciyarsa ce kawai Za a iya buɗe ta a mata filla-filla, to nan ne za a iya gane irin tsanar da ya yi ma Hilwa. Ɗagowa ya yi ƙara zuba mata red eyes ɗinsa ya yi tana tsaye, saurin lumshe idanunsa ya yi yana mai tunano inda ya taɓa ganinta. A hotel ɗin nan ne tabbas, kuma ita ce ma silar ciwonsa da har zuwa rana mai kamar ta yau bai gama warkewa ba. Nan ma ya ƙara jin tsanarta ninkin ma ninkin a ransa, amma ya gaza haƙurin fasa kallonta, ya ƙure ta da ido. Kankana na ganin Hilwa ta fito bata ce komi ba, ya ƙaraso inda take yana gyara ɗaurin zanin da ke saman jallabiyar jikinsa, ya iso inda take ya ja ya tsaya ce, "Kin gani ko uwar ɗakin? Kin ga yadda wannan girman AC ya mayar mana da mota ko? To wa billahi azim ba za mu yarda ba, ina ba za ta taɓa yiwuwa. Wallahi sam ba za ta saɓu ba, an ce da tsoho ka yi zina." Ya ƙarashe maganar still yana farfar da idanu, hannuwansa kuwa sai yayyarfa shi yake yi. Ya daka tsalle ya dawo ƙasa ya gyara ɗaurin zaninsa ya buga shiya, amma ba ta farin ciki ba ta ɓacin rai. Hilwa ta yi shiru kawai idanunta na ƙasa tunda ta yi ma Alhassan kallo ɗaya biyu ta ɗauke kanta daga gare shi ta maida kanta ƙasa kawai. Shi kam Alhassan idon shi ya ƙyar ya tsayar a kanta. Ɗago da kanta ta yi ta sauke wa Kankana ƙwayar idanunta, ta yi shiru ba tare da ta yi magana ba. Amal ce ta fara ƙoƙarin ƙarasowa inda motar take. Nan ta ƙara ganin ɓarnar da Alhassan ya yi ma motar tana da yawa ashe. "Garin yaya?" shi ne abin da ya iya fitowa daga bakin Amal yayin da ƙwayar idonta ke kan Kankana. Murya cike da masifa Kankana ya zayyano wa Amal labarin abin da ya faru A to Z. Amal ta yi shiru kawai idonta na kan Alhassan, kwarjininsa da tsantsar kyansa ya daskarar mata da jininta, ta gaza cewa komai. Ta ja bakinta ta yi shiru, amma da ta zo ita ma ta so ta zazzaga rashin mutunci. Kankana da bai da ta ido kuwa ci gaba ya yi da zazzagawa Alhassan masifa, yana yi yana rangwaɗa yana rausaya yana ta faman aikin yarfa hannu. Alhassan ne ya ƙaraso inda Hilwa take, cikin nutsuwa ya mata sallama, ta ɗago kanta ta amsa cikin nutsuwa ita ma da karyayyen harshenta. Kankana ya taɓe baki haɗi da yatsuna fuska, a hankali Alhassan ya fara magana, "Sister, ke ce mai motar?" Ɗaga masa kai Hilwa ta yi cikin nutsuwa. Alhassan ya ci gaba da magana, "Alhamdulillah, don Allah ki yi haƙuri, na zo wucewa ne ban ankara ba. Muka yi karo har na haye samar motar." Tun kafin ya ƙarashe magana Kankana ya yi hanzarin tarar numfashinta ta hanyar dakatar. "Da Allah girman AC, rufe mana baki, nan ba makaranta ba ce da za ka zo ka hau rooftop explanation, kawai ka biya kuɗin motar nan. Daga ganinka ƙarya ne, ba komi za ka ba da ba. Kuma wallahi ko kana yawo tsirara sai ka biya mota." Hilwa ta dakatar da Kankana ta hanyar ɗaga masa hannu, ya ja bakinsa ya shiru. Amma fa sai zagin Alhassan yake yi a can ƙasan ransa. Alhassan kan shi abin na Kankana dariya ma yake bashi, sam shi ba mai saurin fushi ba ne. Da dai Abdullah ne da yanzu ya ci uban Kankana. Alhassan yana da sanyin hali sosai, shi gudun fitina ma yake yi. Alhassan ya ci gaba da magana idon shi na kan Hilwa wadda ita ma idon ta ke kan shi. Ai ba na ce ba zan biya ba ne, ba na ce ba zan biya ba ne bros. Zan biya ku, in ma motar kuke so sabuwa zan biya insha Allah. Kankana ya amshe da yafi maka alkhairi. Alhassan bai bi ta kanshi ba, ya dasa da bawa Hilwa haƙuri cikin nutsuwa. Kai da jin kalamansa ka san mai ilimi ne, sannan yana da baiwar iya magana da mutane. Iya magana da mutane ma baiwa ce. A ƙarshe ce ma Hilwa zai kai mata motar gyara in bata gyaru ba kamar yadda take, sai a kawo mata sabuwa dai irin ta sak. Bayan ya gama magana Hilwa ta yi murmushi kawai idonta na kan Alhassan ta fara magana cikin zazzaƙar muryarta da karyayyen harshenta. "Ba komai, ba sai ka biya ba, ba komai, ai tsautsayi ne, Ubangiji ya hukunta haka. Ba komai wallahi." Alhassan ya zuba mata ido, a kalamanta akwai tarbiyya amma kuma a yanayin shigarta babu alamar tarbiyya. Amma muryarta na cike da tsantsar tarbiyya. Haka kawai ya ji ta gama burge shi a duniya ta masa, yana shirin buɗe baki ya yi magana suka tsinkayi muryar Kankana na ce, "Wallahi tallahi ba zai yiwu ba, sai ka biya shi ko kana yawo tsirara ba kaya." A hasale ya yi magana sai aikin farfar yake da ido. Alhassan bai bi ta kan Kankana ba, zuciyarsa ta cika da sha'awar ɗabi'un Hilwa, ya san a zamanin nan zai yi wahala a samu mai hali irin nata. Alhassan ne ya ci gaba da magana idonsa na kan Hilwa wadda ta kwanta masa a rai, kaya kawai yake ta kallo hankalinsa na tashi. "Ba za a yi haƙuri ba my sis.
Ba ni details ɗinka in sa miki wani abu please. Ba ni details ɗinki in sa miki wani abu, in kina da mai gyara sai ya gyara miki. Kankana ya amshe da dai ya fi, ya fara ƙoƙarin karanto ma Alhassan nashi details ɗin domin ya san Hilwa dai ba za ta ba da ba badawa za ta yi ba, da a ce ya san haka ne wallahi da ma bai kira ta ba. Amal dai ta yi shiru kawai ba tare da ta ce komai ba, ita kanta zuciyarta ta cika da takaicin Hilwa da ta ce wai ƙaddara ce. Ƙiri-ƙiri za ta musu baƙin cikin samun arziki, gashi kuma da gani ta san naira ta samu matsuguni a tattare da Alhassan ɗin. Da har ta sa rai za su yagi rabonsu, amma tana gani da kamar wuya saboda Hilwa ta zo da bidi'a. Kankana na ƙoƙarin ba da details ɗin har Alhassan ya lalubo ƙaramin wayarsa da ke aljihunsa ya fara ƙoƙarin ɗauka. Hilwa ta dakatar da Kankana ta ce, "Please kar ka ba da don Allah. Ka bar shi kawai, tsautsayi ne, yana kan kowa." Alhassan ya ɗago da idanunsa daga kallon wayar da ke hannunsa ya zuba wa Hilwa ido. Tun farkon fara maganarta har idar da maganarta idon shi na kan ɗan mitsitsin bakinta. Tabbas Allah ya halitta wai, ya faɗa a ransa yana ƙara ƙare mata kallo sura iya sura. Wannan in namiji zai jima yana kallonta tabbas har ya kawo ruwa ma bai sani ba. Shi fa tuni zundumemiyar bananarsa ta fara harbawa, don ma Allah ya taimake sa manyan kaya ne a jikinsa. Alhassan ya buɗe baki da niyyar ya yi magana, Hilwa ta ja hannun Kankana ta kalli Amal. Ba ɓata lokaci suka nufi cikin gida su uku. Kankana sai uban tsaki yake ja dan dai bai da yadda zai yi ne. Alhassan ya bi bayan Hilwa da ido har suka shige gidan, ya juya ya koma mota zuciyarsa cike da tunani-tunani. Iya saninsa dai gidan nan gidan karuwai. To me ya kawo mace kamar Hilwa a gidansa? A gidan karuwai irin wannan? Da ba dai kuma ba matan aure ba ne bare ya ce ai da matan aure a cikinsu. Sun zauna dukkaninsu mazajen su mori albarkacin da Allah ya hore musu kenan. Yana tunani a ransa ya nufi motar ya buɗe ya shiga, zuciyarsa sai lissafe-lissafe yake yi haɗi da tunane-tunane. Yana shiga motar ya mayar da murfin motar ya rufe, zuciyarsa cike da tsantsar ƙaunar halin Hilwa. "I am sorry please, na jima ko?" Alhassan ya yi saurin faɗin hakan saboda gudun kada mutumin ya balbale shi da faɗa. Ya san ya gama kawo shi wuya. Idanuwa ya ɗago ya zuba masa yayin da yake kwance a kan kujera, idanunsa suna a lumshe, zuciyarsa na tsananta bugu. Har Hilwa ta ja hannun Kankana suka shige gidan kan idanuwansa ne. Komi ma da ya gudana a kan idanuwansa ne. Alhassan ya zuba masa ido yana mai nazartarsa. Idanuwansa farare sol ya ga sun rikiɗe zuwa kalar jajawur, tun da yake da shi bai taɓa ganinsa a irin wannan yanayin. Nan da nan Alhassan ya sha jinin jikinsa, shi a tunaninsa ko shi ne ya sa shi a wannan yanayin saboda ya je ya jima a wajen su Hilwa. Wai Allah ya baka haƙuri, Alhassan ya faɗa idanuwansa na kan Ab'ilal, shi ko idanuwansa na kan ƙofar gate ɗin gidan da Hilwa ta shiga. Alhassan bai bi ta kan Ab'ilal ba, ya tada motar ya ja suka bar gurin. Aboki, ka ga wata mai kyau, kai Allah ya yi halitta ga kyau iya kyau amma a gidan karuwai. Alhassan ke maganar yana driving, ya gaza ɓoye mamakin ganin Hilwa a gidan karuwai a ranshi. A razane Ab'ilal da ke kallon gefen hanya yana sauraron maganganun Alhassan yayin da can cikin zuciyarsa ke masa raɗaɗi da zafin kansa sai ciwo yake. Jin Alhassan ya ambato gidan karuwai ya ƙara gigicewa, ya dawo da fuskarsa ga Alhassan. "Gidan karuwai?" ya faɗi out of control. Alhassan da bai san me ke faruwa ba hankalinsa na kan tuƙin da yake ce, "Gidan karuwai ne wallahi, ai wannan gidan karuwan babu wanda bai san da shi ba a Najeriya. Manyan mu ma suna zuwa ana ba su kaya suna ci." Tun kafin ya ƙarasa Ab'ilal ya dakatar da shi cikin zafin zuciya ta hanyar ɗaga masa hannu. Alhassan ya ja bakinsa ya yi shiru. "Juya da ni gida please," Ab'ilal ya yi maganar da sarƙaƙƙiyar muryarsa. Alhassan ya juyo ya kalle sa ya ce, "Gida kuma? Bayan mun kusa isa hotel ɗin." A faɗace Ab'ilal ya ce, "In ba za ka juya da ni gidan ba ka sauke ni a nan please." Sai maganar tasa ta so ta firgita Alhassan, ba ɓata lokaci ya juya kan motar zuwa gidan Ammi. Suna isa gidan tun kafin ya ƙarasa parking Ab'ilal ya fice a motar a zuciye cikin wani yanayi yayin da hannun shi ke dafe da kanshi saboda tsabar tsananin ciwon da yake masa. Alhassan ya fito daga motar ya mata key, bai bi ta kan Ab'ilal ba, a tunaninsu mugun halin ne ya motsa. Ficewa ya yi daga gidan A ƙafa da niyyar ya je ya samu abin hawa ya kai shi hotel ɗin ya ɗauko motar Abdul. Yau dai ya riga ya yi alƙawarin sai ya ɗauko motar daga hotel ɗin, duk da kuwa abin hawa yanzu zai masa wahala saboda zuwa yanzu sallar isha ta wuce. Suna shiga cikin gidan Kankana ya fisge hannun shi a cikin hannun Hilwa ya fara balbale ta da ruwan jaraba. Wai kenan meye za ta ce kar a biya kuɗin motar? Banza da shi ta yi. Ƙarshe ma ta yi wucewar ta, Amal ta biyo bayanta tana rungumo ta ta baya har suka isa ɗakin. Kankana juyowa ya yi ya dawo wajen gate ɗin nan ya tadda babu motar su Alhassan. Sai bayanta kawai ya gani suna ɓullewa. Nan fa ya hau jero uban tsoki, ji yake yi kamar ya juya ya bi bayan motar su Alhassan. Ya yi kwafa saboda babu dama, ya ƙarasa ya shiga da gargajejjiyar motar Hilwan ya tada ta, da ƙyar ta tashi ya ƙara fitowa ya buɗe gate ɗin gidan saboda ba mai gadi ne da su ba a gidan. Sai dai kai ka buɗe ma kanka. Ya shigo da motar cikin gidan ya yi parking ɗinta a guri mai kyau, sai uban tsaki kawai yake jerawa a zuciyarsa. Cike da ɓacin ran Hilwa da ta hana Alhassan ya ba da kuɗin gyaran mota. Fitowa ya yi daga motar ya mata key lock, kana ya nufi ɗakin Hilwa. Yana shigowa ya gansu kwance kan bed ita da Amal wadda ke ta faman naniƙarta. Sam Hilwa bata dakatar da ita ba saboda tana cikin tsananin buƙata. Gashi bata da tablet ɗinta ya ƙare. Kankana ya zauna kan kujera da ke ɗakin ya ci gaba da zazzaga masifa. Hilwa ta yi kamar bata ji su ba. Amal kam already dama bata hayyacinta, sai shafar kan nonuwan Hilwa take yi. "Please ka siyo min tablet ɗina," Hilwa ta ce, ta yi maganar a warware saboda yadda take jin ƙasan ƙuliyarta nata ambaliyar ruwa kamar za ta tsaya. Kankana ya haɗa rai, daman a wuya yake da Hilwa, ya fara magana cikin tsiwa. "A ƙafafuwana zan je Dolog ɗin in siyo miki maganin? Haba uwar ɗakina, gaskiya kin ɓata min rai yau. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Allah ya sani ban ji daɗin abin da kika yi min ba yau wallahi." Hilwa ta lumshe idanuwanta ta buɗe su tana sauraron kalaman Kankana ta ce, "Please ka hau abin hawa please, gobe zan sa a gyara mota." Kai da jin yadda take magana ka san da ƙyar take yin ta, haka ne ya sa Kankana sassauta mata saboda ya ga alamar tana hannu. A wani titin zan samu napep bayan an hana su yawo a titi in har ƙarfe 6 yayi? To yanzu ya kike so in yi uwar ɗaki? Again gashi motar ƙaramar uwar ɗaki na Amal tana gidanki. Hilwa ta yi jim tana sauraron sa, sai aikin sauke numfashi kawai take yi kamar wata zararriya. Amal kam tuni ta fara sambatu ta soma nanuƙar Hilwa, sai aikin luguguyta take. "Ni please ka nemo min tablet ɗin, kar ka bar furar." Ta ƙarashe maganar tana furzar da numfashin sha'awa. A matuƙar wahalce take a ƙasan ranta ba ta son abin da Amal ke mata, don dai ba ta da yadda za ta yi. Ta hakan tana ɗan rage ruwan jikinta. Miƙewa Kankana yana faɗin, "Uwar ɗakina, ki bi ta a hankali, kada ki lallatse mata nonuwa irin wannan damƙa haka." Ya yi maganar ne da Amal wadda bata san ma a ina take ba, ga cajin wiwi ga na sha'awa, don haka duk ta ƙagu ta ƙaruwa ta sauke cajin wiwi ɗinta da sha'awarta a jikin Hilwa. Ficewa Kankana yana mai tunanin ta ina zai fara neman abin hawa. Tunawa ya yi da Ƙamas, ya ɗaga waya ya kira shi, bugu uku kana ya ɗaga. Kai da ji ka san ya shawu iya shawuwa, a buge yake iya buguwa. "Ƙamas, kina ina ne wai?" Kankana ya tambaye shi daga cikin wayar. Ƙamas ya ce, "Ina gidan dandan." Kankana ya taɓe baki da muryarsa ta ƙwarƙwasa ya ce, "Ka ji wata rayuwa, sai faman cewa kake yi dan dan dan. Wai ƙawa ba za ki bar shaye-shayen nan ba, na gaya miki kanki baya ja, ke kika sani." Yana gama faɗar hakan ya katse wayar ya nufi ɗakin Ƙamas. Nan ma sai da ya kai minti 10 yana buga ƙofa kana ya iya tasowa, da ƙyar ya buɗe masa. Kankana na faɗowa ɗakin ya balbale shi da jarabar na masifan nan. Ya ga wata mace a kan gadon sai sharar bacci take yi. Zabura yayi ya koma gefe ya dafa ƙirji yana faɗin, "Ce min za ki yi Ƙamas lesbian kike yi, mace da mace, amma ko Allah ya kyauta iye. Kana mace kana neman jinsin ka mace, Allah shi kyauta." Ya taɓe baki ya ƙarasa bedside tablet inda ya ga key ɗin mashin ɗin Ƙamas, roba roba ya fice a ɗakin yayin da Ƙamas ɗin ke kwance a ƙasan ɗakin sam baya duniya ma, ya sha kayan maye kusan kala 10 kuma ƙaramin kai gare shi baya ja. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing, ku yi mana liking. Mun gode.